Daren 25 kenan ko? Ko abin da ya kama da haka ga watan Rabi'ul Awwal, hijira shekara ta 1443 insha Allah ta'ala. Mun kammala littafi na Shama'ilun Nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na Abu Isa Muhammad bin Isa at-Tirmidhi rahmatullahi alaihi daf da watan Ramadan. Muka shiga tafsiri na watan Ramadan cikin horewar Allah ta'ala, muka tsaya a inda Allah ta'ala ya kaddara mu tsaya, shine cikin suratu Ali Imran. Sannan muka ce bayan Ramadan idan Allah ya yarda za mu dawo ta'alim na littafi bayan an kammala Shama'ilun Nabi, wato Ash-Shama'il al-Muhammadiyya. Kamar yadda Director General na wannan cibiya, dan uwa Dr. Kabiru Kabo ya faɗa cewa ya kamo rigata da ƙarfi, yana faɗa Alhaji Shehu yana gefe ce duka mu ma mun ciya mun kamo rigar. Wato ba na ƙi dawowa karatu ba, yanayi ne na aiki da rayuwa. Idan ina ta'alim, duk uzurin da kaga ya sa rana ɗaya ban zo karatun ba, to uzurin mai nauyi ne, dan ni na fara abu ba na so in tsaya. In ina ta'alim lokacin da nake zaune misali a Gombe a Majalis Ibn Usaimin, ko ranar sallar layya ko ta azumi sai mun yi karatu bayan asuba ake zuwa a yi wanka a tafi idi, saboda ina sha'awar mudawama, consistency akan aiki, musamman na karantarwa. To na yi ta sa din na adawo, in na saka sai wani abu ya taso ko na tafiya ko yanayin aiki, sai ya ce to bari sai na gama kaza insha Allah. To wannan shine delay da ya faru aka yi ta samu, amma Allah shine shaida zuciyata tana nan wurin, kuma karatun shine a gaba, saboda ai babu wani harka a duk duniya da ya kai harka na addini. Babu abin da ya kai duk wata hidima da za mu yi a duniya, hidima ta addini ita ce aulawiyya a ka'ida, ita ce priority. Mai dalili? Saboda Allah ya ce don hakan ya halicce mu. So duk wani abin da aka yi koma bayan addini ribar kafa ne, amma zuwan mu duniyan nan saƙon shine addini din. So kula ga wannan, babu wani abin da muhimmancinsa ya fi karantar da al'umma addinin musulunci. Allah ta'ala ya ba mu ikon karantarwa don neman yardarsa. Allah ta'ala ya tsarkake mana zukatanmu. Allah ta'ala ya saka a cikin mizanin ayyukanmu na kware ga baki ɗaya. Yau la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. To sai mu kaddara ko da yaushe abu baya faruwa sai abin da Allah ta'ala ya so, wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. So yau ne Allah ta'ala ya kaddara da cewa za a dawo. Duk yadda muka yi ta ƙoƙari din, ran da Allah ya sa bai yi ba, sai ran da Allah ya sa zai yi. Mafhum? Tayyib. Ai sati da ya gabata amma sanar cewa insha Allah ta'ala ranar Lahadin za a yi ne, za a dawo, kuma sai tafiya ta kama ni immediately. Kuma a wata tafiyar da ina shigowa kuma ina ji kawai sallama da iyalai ne na shirya jaka kuma na ƙara fita. To amma dai duk da haka yau din ma ina da wata tafiyar, na ce a'a, bari dai in tsaya insha Allah a fara karatu, sai hakan ya dace da hukuncin Allah, kuma sai gashi za a fara karatu. Amin ya rab. Littafin da za mu karanta shine Birrul Walidai, wato kyautatawa zuwa ga mahaifa, shine uwa da uba ko baba da mama ko abba da umma, kamar yadda ake fada. Mafhum wa fada'il wa adab wa ahkam.
Menene manufar kyautata wa iyaye? Wanda ya wallafa littafi din sunansa al-Doktor Sa'id bin Ali bin Wahf al-Qahtani. Ya fi sauƙi na faɗe shi da cewa shi ne wanda ya wallafa littafin Hisnul Muslim. Idan aka faɗi wannan, to kowa zai fahimce shi a sauƙi. Yana cikin al'ajabi nasa shine littafinsa ya shahara fiye da shi. Duk inda ka kira Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani a 'yan baya bayan nan, kusan kowa ya san sunan, amma ba dole mutum ya ga maka littafin da ya wallafa ba, ko da ɗaya ko biyu. In ka kira Sheikh bin Baz, an san suna. In ka kira Liman Sudais a haramin Makka, an san suna. In ka kira Sheikh Shuraim, an san suna. Amma dukka suna da takardu, ba kowa ya san littattafan da suka rubuta ba, saboda sunayensu ya shahara fiye da rubuce-rubucensu. Abin da yake nadir, very rare, shine ka samu mutum takaddunsa sun shahara ko littafinsa ya shahara fiye da shi. To shine abun al'ajabi da wanda ya wallafa wannan littafi. In ka ɗauki littafinsa na Hisnul Muslim min azkaril kitabi was sunna, wannan ɗan ƙaramin littafi a ido amma babban littafi a saƙo, yana da wahala ka samu musulmin da bai san shi ba, ko na turancinsa ko na hausansa ko na larabcinsa. Kuma iya da matuƙar wahala ka shiga masallacin da babu Hisnul Muslim. Iya da matuƙar wahala ka samu gida na iyalai da mai gida da iyali da 'ya'ya a ce gidan ba Hisnul Muslim. Yana da matuƙar wahala, ban ce ba zai samu ba, amma iya da matuƙar wahala. In ku hakan ya samu, to lalle an yi ganganci a ce gidan babu Hisnul Muslim. Hisnul Muslim ya shahara fiye da wanda ya wallafa shi. Wanda ya wallafa Hisnul Muslim shi ya wallafa wannan. Na yi ta'alim na Hisnul Muslim kamar shekara 13 da suka wuce a Masjidul Qur'an a Bauchi. Mun karanta shi a kasusuwa haka a jere daga farko zuwa ƙarshe. Wanda ya wallafa littafi kamar da shine sunansa Sa'id, al-Sheikh al-Doktor Sa'id, mahaifinsa Aliyu, muna tarayya kenan wajen sunan mahaifi. Sunan kakansa Wahab al-Qahtani, mutumin Qahtan. Qahtan wani wuri ne a ƙasar Saudi Arabia wanda yana cikin yankin a yanzu a ce Arin, akwai wani ƙauye sunansa Arin, to a ƙauyen Arin aka haife shi a cikin muhafaza da ake kira na Asir, akwai muhafazatul Asir, to a cikin wannan wurin ne. Amma mafiya yawan rayuwarsa yayi ne a cikin garin Riyadh, babban birnin Saudi Arabia. An haife shi hijira na da shekara 1371. A yanzu idan muka yi lissafi daga haihuwansa zuwa yanzu ba rasuwarsa ba, sai mu ce haihuwansa kamar shekara 72 da suka wuce aka haife shi. Amma Allah ta'ala ya ɗauki rayuwarsa hijira na da shekara 1440, kamar kusan shekara 3 da suka wuce kenan. A lokacin da ya rasu a ƙirgen hijiriya ya rasu, za mu ga an haife shi 1371, ya rasu 1440, za ka gaina da shekara 69 ya rayu a duniya a lokacin da ya rasu. Amma an ka ɗauki ƙirgen Gregorian calendar kuma, an haife shekara ta 1952, ya koma zuwa ga Allah hijira na da shekara 2018. To in ka ɗauki wannan ƙirgen kuma sai ga ya kamar shekara 66. Shi sa nakan mana bayani, ƙirgen hijira na musulunci iya da bambanci da ƙirge na Gregorian calendar. Kaga mutum ɗaya ne a can ka samu shekarunsa kusan 69, nan kuma 66. Kuma idan shari'a tana magana da kai, tana magana da wancan ƙirgen 69 ne. Shi sa a yau duk wanda gace shekara na 32 ko da uku yana ƙirge na Gregorian, a musulunci ya kai shekara 34. Wanda kaga ya ce maka ina da 61 ko da biyu a Gregorian, in ka ɗauki ƙirgen musulunci ya kai 64. Fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya bar duniya iya da shekara 63, kamar da muka karanta a Shama'il. Amma inda irgen Gregorian ne sai a ce yana da 60 zuwa 61. Amma tun da irgen hijiriya ne daga al-Muharram, Safar zuwa Zulhijja, To kaga ya kai 63. So mafiya yawa wanda ke da shekara 60 zuwa 61 a yanzu a irge na Gregorian, January to December, to za ka samu a musulunci ya kai 63, ya kai shekarun da fiyayyen halitta ya bar duniya, sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa duk inda shari'a take magana akan shekara ko wata ko kwana, ko take magana akan karni ko abin da ya kama da haka, tana magana ne akan wannan irge na al-Muharram zuwa Zulhijja, akan wannan take magana. Shi yasa sai kaga in muna aiki da irgen Gregorian calendar, sai ga mutum shekarun sun tafi amma yana ta rage su, bai san sun tafin ba. To da haka kaga wannan bawan Allah a irge na addini ya rasu iya da kusan shekara 69 ne, amma in ka dawo January to December an rage mar kusan shekara 3, sai a da shi kusan shekara 66. Ya yi karatu tun daga gida a gaban mahaifansa, ya dawo birnin Riyadh ya yi karatu na bayan ya kammala a sanawiya, karatu na digiri na farko a Kulliyatu Usuluddin. Ya yi karatu ne a cikin abin da ya shafi adda'awa ilallah, musamman a cikin Kulliyatul Usul. Bayan nan ya yi magister, wato abin da ake cewa masters degree, nan ma akan da'awa ilallah. Sunan ya yi bahasi, in an ce bahasi shine thesis ko dissertation nasa, shine Alhikima fi da'awa ilallahi azza wajal, wato hikima wajen kiran mutane zuwa ga addini. Saboda duk mai da'awa dace zama mai hikima. Idan babu hikima a da'awa, maimakon a gayyaci mutane zuwa ga addini sai a kore su. Shi yasa ita da'awa idan mutum zai yi ta, tsarinta bai gaza a ce mutum ya je jami'a karanta MBBS ba, wato medicine. Shine sai an karantar da mutum yaya ake karantarwa, yaya ake zaɓen kalmomi wajen yi wa mutane magana, yaya ake isar da saƙo zuwa gare su. Saboda shi mai da'awa ba mai fasawa ne kowa ya more ba, a'a, mai da'awa shi mai rarrashi ne. Kamar likita ne da yake zai wa yaro allura, yaron yana dukan ka, kana haƙuri, ka riƙe shi, haƙuri, haƙuri, ya ɗauko ayaba ya bashi, ya ce zo ka sha minti. Saboda yadda ake yi, yaro yana kuka yana duka, ana haƙuri ba a ɓata rai. To haka harkar mai da'awa take. Shi rarrashin mutane yake yi, yana zaɓen kalmomin da zai faɗa don a fahimce shi. Kuma da'awa ana yin ta ne mutum ba zai zuwa ga kansa ba ne, zuwa ga Allah ne. Adda'awa ilallah, zuwa ga Allah ake kiran mutane. Mafhum? Tayyib. Yayi addoktora, wato PhD, abinda ake cewa da Hausa digirin digirgir. Shi kuma a nan yayi shi ne a fiqhu da'awa fi Sahihil Imam al-Bukhari. Ya ɗauki littafin Imam al-Bukhari da muka fi sai da Sahihul Bukhari, wanda asalin sunan Aljami as-Sahih al-Musnad al-Mukhtasar min hadithi Rasulillah wa sunanihi wa ayyamihi, shine asalin sunan da Imam al-Bukhari ya sa wa littafinsa. Zan maimaita: Aljami as-Sahih al-Musnad al-Mukhtasar min hadithi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa sunanihi wa ayyamihi. Wannan shine sunan littafin. Saboda tsawonsa sai ake cewa kawai Sahihul Bukhari, amma wannan kawai an yi summarizing sunan ne, amma ba shine asalin sunan da mawallafin littafin ya sa wa littafin ba. Mafhum? Tayyib. To ya ɗauki hikima ne na yadda Imamul Bukhari rahimahullah ya rubuta wannan littafin, a wajen yadda yake buɗe babi, yadda yake istinbadin hukunce-hukunce. Ya buɗe babi, daga ka karanta babin zai nuna maka me yake so ya karantar da kai, hadisan da ke babin me suke karantar da kai. Wannan yana da matuƙar muhimmanci. So sai ya ɗauki wannan hikimarsa ta da'awa a wannan wuri ɗin. Akwai littafi da na rubuta wanda na yi ta'alim ɗinsa a jami'ar ATBU ta Bauchi, lokacin da muke ta'alim ɗin wannan littafi na Aljami sahih, da shi muka fara. Littafin da Larabci ne, sunansa Al-Ahkamul Mufida fi Ma'arifati Sahihil Bukhari, wato hukunce-hukunce masu amfanarwa wajen hakikanin fahimtar Sahihul Bukhari. Littafi ne da Larabci aka rubuta shi a lokacin. Maybe ɗaliban da suka karatu a wurin, na tabbatar da har yanzu suna da burbuɗinsa, don bai kai wata 6 ba wani ya turo min hotonsa cewa ga fa littafin iya tare da shi har yanzu. So shi abin da ya doktora a kai, PhD, digirin digirgir, shine fikihun da'awa, wato fikihun wa'azi.
Da ake koya daga littafin Sahihul Bukhari, wato littafin Imam Bukhari. Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahaf Al-Qahtani rahmatullahi alai ya rayu a ƙasar Saudiya, ya karantar kuma ya rubuta takardu da yawa. Hisnul Muslim shine mafi shaharar littafi. Sai akwai takardun da akalla littattafansa sun kai kusan guda 80 wanda ya wallafa, sun kai 80, amma ikon Allah Hisnul Muslim din ne duk inda ka je akwai shi. Kuma Hisnul Muslim a yanzu bincike ya bayyana an fassara shi a yare sama da yare 95 a duniya. Shi kadai an fassara shi zuwa ga sama da yare 95. So da haka mun samu Hisnul Muslim littafi ɗaya, zan ba da misalai kaɗan daga cikin takardunsa. Sai wannan na biyu, Birrul Walidain mafhumun wa fada'il wa adab wa ahkam. Wannan shine na biyu, shi ba sai na yi bayani ba, don haka shi za a karanta insha Allah. Akwai littafinsa na Murshidul Mu'tamir wal Hajj wa Za'ir fi Daw'il Kitabi was Sunna, wato mai shiryar da mai umura da aikin hajji da ziyarar masallatai masu alfarman nan bisa ga ƙarƙashin hasken Ƙur'ani da Sunna. Sannan kuma iya da littafi mai suna Alhajj wal Umra, Manasikul Hajj wal Umra fi Daw'il Kitabi was Sunna, wato manasik, hukunce hukuncen hajji da umura bisa ga karantarwar Ƙur'ani da Sunna. Iya da littafi mai suna Salatul Musafir fi Daw'il Kitabi was Sunna, sallar matafiyi bisa ga karantarwar Ƙur'ani da Sunna. Iya da littafi mai suna Asiyam fi Daw'il Kitabi was Sunna, azumi bisa ga karantarwar Ƙur'ani da Sunna. Iya da littafi mai suna Afatul Lisan, hatsarurrukan harshe, shi ma fi Daw'il Kitabi was Sunna. Iya da littafi mai suna Nurul Iman wa Zulumatud Dalala, Nurul Iman wa Zulumatun Nifaq fi Daw'il Kitabi was Sunna, wato hasken imani da kuma duhun munafurci. Wannan ma littafi ne muhimmi. Sannan iya da littafi ɗan uwan wannan, sunansa Silatul Arham fi Daw'il Kitabi was Sunna. Silatul Arham mafhum wa fada'il wa adab wa ahkam. Yadda ya sa wannan haka ya kira shi, Silatul Arham mafhum wa fada'il wa adab wa ahkam, akan sadar da zumunci, fahimtarsa, falalansa, ladubbansa da kuma hukunce-hukuncensa. Sannan kuma shi da kansa ya yi sharhan Hisnul Muslim. Bayan sharha din kuma a cikin Ƙur'ani ya yi littafi mai suna Min Ahkami Suratil Ma'ida, daga cikin hukunce-hukuncen da muke koya a cikin Suratul Ma'ida, saboda Suratul Ma'ida na da hukunce-hukuncen muhimmai matuƙa da gaske. To sai littafi da yake karantar da hukunce-hukuncen da ake koya daga gare ta. Waɗannan su ne kaɗan daga cikin ta'alifat ɗinsa. Ya rayu, kamar yadda faɗa a can, ya yi limanci a masallatai da dama, musamman a cikin garin Riyadh. Ya rasu, ciwon da ya zama sanadin rasuwarsa shine liver cancer, wato kansa ta hanta kenan ko? Liver ta hanta, a kansa ta hanta ita ce ta zama sanadinsa na komawa zuwa ga Allah kamar shekara 3 da suka gabata. Bayan ya rasu, na san na karanta ta'aziyar malamai da dama da suka yi ta'aziyya na rasuwarsa. Duk wanda ya tashi ta'aziyya a waɗanda na karanta ta'aziyyar su, ba zai gaza malamai 40 ko 50 ba a duniya. Babu wanda ya ta'aziyyar kuma ya bayanin shi waye face ya ce shi ne wanda ya wallafa littafin Hisnul Muslim. Kusan kowa ya tashi sai ya faɗi haka. A cikin Hay'atu Kibaril Ulama akwai malamai da yawa da suka yi. Daga cikin malaman da suka fi rubuce-rubuce online akwai irin su Sheikh Aidul Karni, akwai irin su Arifi, akwai irin su Rashid Al-Afasi. Dukkaninsu kowa ya tashi sai ya ce shine mu'allifu Hisnul Muslim, wanda ya wallafa littafin Hisnul Muslim. Me dalili? Don littafinsa ya fi shi shahara.
Wannan abu ne mai wahala kaga littafi ya fi malami shahara. In kaga littafi ya fi malami shahara, malamin bai bayyana ba, littafin ya bayyana. Abinda malamai suka faɗa shine akwai alama, Allah ne kaɗai ya san yaƙini, amma akwai alamar cewa ya rubuta littafin da ikhlasi, sannan kuma akwai alamar zuciyarsa na da tsarki, Allah yake nufi da ita. Lokacin da zai bar duniya ya roƙa cewa da Allah takaddun da ya wallafa suna cikin abin da ya bari na sadakatun jariya, a rubuta su, a buga su, a watsa su, a karanta su. Akalla taronmu a nan mu karanta littafinsa, mun amsa kukansa da roƙonsa. Muna da Hisnul Muslim, mun kakkaranta shi kuma muna karantawa. Sai kuma Birrul Walidain, shi ma muhimmin littafi ne. Wannan littafi ina fatan duk wanda ya zo masallacin nan ya samu kwafi, ko akwai wanda bai samu ba? Da yawa ba? To muna fata sati mai zuwa ko sati 2 mai zuwa, insha Allah, wanda bai samu ba idan ya zo da wuri zai samu. Sannan kuma wanda ya samu kada ya double, wanda ya samu kada ya me, kada ya double, saboda na san matsalar mu. Waɗannan littafin da aka gani buga shi aka yi musamman dan ta'alim ɗin aka buga littafin nasa ne, amma aka nema aka buga. Wasu bayin Allah ne guda biyu suka buga kuma suka sadaukar da ladan zuwa ga mahaifansu. So don haka muna fatan za a ci gaba da bugawa ga duk wanda bai samu ba, insha Allah idan yana zuwa nan ya samu, amma banda me, banda double. Ni ma ɗaya na karɓa, ka gan shi? So kai ma kar ka yi me, kar ka yi double. A ji tsoron Allah, kar a yi me, kar a yi double, ɗaya ake karɓa. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da zan faɗa akan Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahf Al-Qahtani rahmatullahi alai. Allah ya ji kansa, Allah ya kai ladan ayyukansa na ƙwarai zuwa ga mizaninsa. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kuma kula da zuriyarsa a bayansa. Muna roƙon Allah ta'ala wannan tafi da za mu karanta ya ba shi cikakken lada tare da magabatansa da suka riga shi gidan gaskiya. Littafi na Birrul Walidain, wato kyautatawa zuwa ga iyaye. In ka ce birrul walidain a wurin malaman nahawu ya zama mudafun ne wa mudafun ilaihi. Shine ɗaliban nahawu sun fahimta kalmar birru shine me? Shine mudafun marfu'un, alwalidain mudafun ilaihi majrurun bi ish, majrurun bi ish, biliya, saboda walidain aka ce. Ai yana daga cikin asma'ul khamsa, musanna ne. In abu musanna ne shine dual, biyu. A Larabci biyu ba jam'i ba ne. Ɗaya mufradi sai a ce singular, biyu ba a cewa plural a Larabci, sai a ce me? Musanna, dual kenan. Daga uku jam'i yake farawa. Plural a Larabci daga uku ne zuwa sama, amma biyu ba jam'i ba ne. So da haka in abu biyu ne ba a kashi a jam'i, sai a kira shi da musanna. Shi musanna rufuwa ana masa bil alifi ne. In za a yi rufuwa sai a sa alifun, in za a yi kisira ko kuma fataha sai a sa ya'un. Yanzu masallaci dai sai ka ce masjidun, masallatai biyu sai ka ce masjidan, shine guda biyu. Idan za ka sa wa masallaci biyu kisira sai ka ce zahaftu ilal masjidain. Baka ce masjidan ba, sai ka ce masjidain. To ya'un da ka sa ya zama masjidai, to ya zama cewa kisra kake nufi. Me dalili? Saboda ila ɗin nan ta rigaye shi, majrur ne. In kuma nasaba ne, wato fatha, shi ma ana sa ya'un ne, sai ka ce ra'aitu masjidain, sai zama ra'aitu shine fi'il wa fa'il, masjidain kuma sai zama shine maf'ulun bihi mansubun bi ish? Bil ya, li'annahu musanna. Sai zama nasaba ɗinsa shine wannan ya'un ɗin. So da haka asali alwalidan shine mahaifiya da mahaifi. Guda ɗaya sai a ce baba, sai a ce alwalidu, alwalid baba. Mahaifiya sai a ce alwalida. Idan aka hada su su biyu sai su zama alwalidan. In za su ɗauki kisira kuma sai a ce misali birrul walidaini. Kalmar birru shine kyautatawa gawa alwalidaini, mahaifi da mahaifiya. Kyautatawa mahaifa sai ya ce kuma mafhumun, me ake fahimta a kansa?
Wa fada'il, menene falalansa? Wa adab, menene ladubban kyautatawa? Wa ahkam, ko menene hukunce hukuncin da ya shafi kyautatawa mahaifa? Kyautatawa mahaifa zango biyu ne: akwai kyautatawa suna raye, akwai kyautatawa bayan ba sa raye. Don haka akwai birrul walidain fi hayatihima wa ba'da mautihima. A rayuwarsu akwai nau'in kyautatawa, in sun bar duniya akwai nau'in kyautatawa. Mafhum? Tayyib. Kuma ya ce fi daw'il kitabi was sunna. Wannan zai karantar da mu ƙarƙashin inuwar Qur'ani da sunna, a hasken Qur'ani da sunna, wato a qur'anance da kuma a sunnance, insha Allah ta'ala zai karantar da mu. Kyautatawa zuwa ga iyaye wajibi ne a musulunci. Muzantawa zuwa gare su haramun ne a musulunci. Kyautatawa iyaye, Abdullahi bin Abbas radiyallahu anhu yana cewa, yana cikin Sahihul Adabil Mufrad, akwai mai wanda yake bugu mai volume biyu, a volume na farko a namba na 34 na cewa: la a'lamu amalan aqrabu ila Allah azza wa jalla min birril walidaini. Yace wallahi bai san wani aiki ba da ke kusantar da mutum zuwa ga Allah kamar kyautatawa mahaifa. Ban san wani aiki da ke sa Allah yadda da mutum a duniya ba kamar kyautatawa mahaifa. Shi bai san aikin ba. Karkashin wannan ne wani bawan Allah ya zo ya same shi da bayanin cewa laifi ya yi, laifin nan ya kai kisan kai, amma ya ɓoye bai gaya wa kowa ba, me zai Allah ya yafe masa? Ibn Abbas radiyallahu anhu sai ya tambaye shi, sai ya ce: mahaifanka suna raye? Sai ya ce a'a. Sai ya ɗauki lokaci mai tsawo yana tunani, can sai ya ba shi fatawa: ka je ka yi kaza. Daga baya ake tambayan Ibn Abbas radiyallahu an, me kake fahimta da ka tambayi iyayen suna raye aka ce a'a, kuma ka canja masa fatawa? Shine ya ce: wallahi la a'lamu amalan aqrabu ila Allah azza wa jalla min birril walidain. Ban san wani aiki a duniya da mutum zai yi Allah ya yarda da shi ya yafe mar zunubansa ba, wallahi kaman kyautatawa gare su. Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alai ya ce birrul walidain kaffaratul kaba'ir. Mutum ko zunubai yake kaba'irai, birrul walidain, kyautatawa iyaye na kankara kaba'irai a cikin sauƙi. Ya ce bai san wani aiki da ke kankare wa ɗan adam zunubai ba irin kyautatawa mahaifa. Shi bai san aikin ba. Allah ta'ala ka gafarta wa mahaifanmu, Allah ta'ala ka ji kansu, Allah ka kai haske zuwa ga kabarinsu, Allah ka ba mu ikon kyautatawa zuwa gare su bayan rayuwarsu. Waɗanda mahaifansu ke raye, Allah ta'ala ya ba su ikon kyautatawa zuwa gare su a cikin rayuwar tasu. Idan muka duba Ƙur'ani ya ishe mu hujja. A ayoyi da dama Allah ta'ala ya karantar da mu matsala ta birrul walidain a cikin ayoyi da dama a Ƙur'ani. Za ku iya bani misali? Ku bani one by one. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana. Ku bauta wa Allah, kar ku tarayya da komai, iyayenku ku kyautata musu. Wannan wani sura kenan zai zama? Suratul Nisa'i, aya ta nawa? Aya ta 36. Kaga Allah ya kora shirka, ya ce ku bauta wa Allah, kar ku masa tarayya da komai, sai ce iyayenku mahaifa, uwa da uba, ku kyautata musu. Wannan ya ishe mu hujja da tauhidi. Bayan tauhidi sai kyautata wa iyaye. Bayan kadaituwar Allah, haƙƙin da Allah ya gaya mana na biyu shine mu kyautata zuwa ga iyaye. Akwai ƙarin aya? Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil walidaini ihsana. Jazakumullahu khairan. Wannan zai zama wani sura? Aya ta Isra, aya ta nawa kenan? Na'am, aya ta 23, amma a ƙara da ta 24, ta ma duka abu ɗaya ne. Allah ya ce waƙaba, Allah ya yi umarni kar a bauta wa kowa sai shi, sai ya ce babarka da babanka ka kyautata musu. Bayan kadaita Allah sai me?
Sai iyaye. Ai wannan hujja ne mai ƙarfi. Bayan kadaita Allah sai iyaye. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini ihsana. Yace imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin wa la tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. 34 ya ce wakhfid lahumu janaha dhulli min ar-rahma wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Ibnu Kathir ya ce wannan usulubin a Qur'ani babu inda aka same sai a nan wurin. Ka ji maganar wakhfid lahuma janaha dhulli min ar-rahma wa qur rabbi irhamhuma kama rabbayani sagira. Wakhfid lahuma janaha dhulli, wato fuka-fukin kaskantar da kai, ka kaskantar da kanka zuwa gare su. Duk matsayinka a duniya, kar ka je gaban babanka ko babarka ka hau kujera, ka zauna a ƙasa. Duk haddanka na ƙur'ani da limancinka da kujerarka ta mulki da arziki, an kayi asara ran da kake zuwa gaban iyayenka ka hau kujera. A ƙasa ake zama, ba a zuwa gaban mahaifi ko mahaifiya. Yanzu ne tarbiyya ta lalace, iyaye suna kujera, 'ya'ya na kujera. Allah wadan irin wannan hali, ba a zuwa. Wakhfid lahuma janaha dhulli min rahma. Ka saukar da fuka-fukin tausayi da kaskantar da kai zuwa gare su. Ba a zama a kujera, a ƙasa ake zama. Ba matsayin da za ka kai a wurin iyayenka ka ce za ka hau kujera ka zauna, babu shi. Ana zuwa ne a zauna a ƙasa. Haka kuma duk wanda yake matsayin iyayen, shi ma aka je mai ake yi? A ƙasa. Abokin babanka ne, aminin babanka ne, wan babanka ne, kanin babanka ne, dukkaninsu ba a hawa musu kujera, a ƙasa ake zama. Babarka ne, ummanka ne, yar mahaifiya, kanwar mahaifiya, duka ka'idar ladabi a ƙasa ake zama. Allah ta'ala ya gafarta wa mahaifanmu, Allah ta'ala ya ji kansu, Allah ta'ala ya yafe musu. Bismillahir rahmanir rahim. Al-muqaddima, gabatarwa. Malam ya fara da innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. Wannan a taƙaice ita ake cewa ɓangare na farko, shi ake cewa al-khutbatul haja, wato khutba ta biyan buƙata. Manzon Allah as-sadiq al-masduq sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a zamaninsa idan zai khutubar Juma'a da ita yake farawa. Idan zai yi khutuba ta Idi, a magana mafi inganci da ita yake farawa. Idan zai ɗaura aure da ita yake farawa. Hatta ɗaurin aure da ita ake ɗaura aure a sunna, al-khutbatul haja. Shi yasa isnadanta da hanyoyinta da ingancinta da wurin da ake aiki da ita, Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani rahmatullahi alai ya rubuta littafi sunansa Al-Khutbatul Haja. In ka duba shafi na 36 yayi magana gamshashe akan muhimmancin karanta ta a dukkan inda za a gabatar da wani abu na addini. Malamai sun ƙara wa juna ilimi wajen fara aiki da ita a rubuta takardu. Wasu malamai sukan ce a rubuta littafi ba sai an fara da ita ba. Me dalili? Suka ce saboda ba a samu fiyayyen halitta ya rubuta littafi da ita ba. Daga cikin malaman da suke ga aiki da ita akwai Imamu Tahawi rahmatullahi alai. Idan muka duba cikin Mushkilul Athar a mujalladi na farko namba na 6, yana cewa to fiyayyen halitta wadda takardu ya rubuta da ake tsammanin ya fara aiki da ita? Ya rubuta littattafai ne? Ai karantarwa ya zo ya yi.
Qur'ani aka saukar masa, sannan yayi kuma gaya mana sunnoninsa. Kula ga wannan, ai bai rubuta takarda bare a ce bai fara ita ba, amma abubuwan da yake na presentation, gabatarwa, da ita yake farawa. Da wannan Imamu Tahawi rahmatullahi alaihi cikin Mushkilul Athar ya magana mai tsawo cewa abin da ya tabbata a sunna, ko da littafi za a rubuta sai a yi da ita. Shi ma takaddun da ya rubuta shekara 1000 da yan kai da suka wuce, da ita aka fara. In ka duba, Shaikhul Islam rahmatullahi alaihi ya rubuta ta a takaddunsa da dama a farko. Ɗalibinsa Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alai ya yi aiki ita a cikin wasu daga cikin takaddunsa. Yan nan baya baya kamar Sheikh Muhammad Nasiruddin al-Albani rahmatullahi alai, kusan kashi 99 cikin 100 na takaddunsa da ita yake farawa. Ɗalibansa na baya irin Sheikh Ali Hassan Ali Abdulhamid da makamantansu, da su Zuhair, Sheikh Zuhair da makamantansu, duka za mu ga da ita suke farawa. Su Salim, Sheikh Salim bin Eid al-Hilali, duk za mu ga ta'alifat nasu sai sun fara da inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina. Ita sunna ba a gajiya da ita. Shi yasa idan ka haddace ta, duk inda za a fara ta'alim ne, hutubar Juma'a ne, ɗaura aure ne, da wannan ake farawa. In an kai ta zuwa ƙarshe, ana ƙara ayoyi nawa? Ayoyi huɗu a wurare uku. Ayoyi huɗu a wurare uku. Aya ta farko ita ce wacce? Wacce ce ayar? Ya ayyuhal ladina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimuna. Cikin Ali Imran, aya ta nawa? Aya ta 103 kenan ko? Sai kuma aya ta biyu a farkon Suratun Nisa ko? Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama inna Allaha kana alaykum raqiba. Wannan ita ce aya ta nawa? Ta biyu da ake yi, kuma ita ce ayar farko a Nisa'i. Sai kuma aya ta uku da ta huɗu a ina? Suratul Ahzab. Shine ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Sai kuma yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan azima. Wannan cikin Ahzab, aya ta 70 da 71. To waɗannan su ne ayoyin da suke cikin al-khutbatul haja. A cikin ƙasar nan ma muna da malaman da suke wannan ƙoƙari. Allah ya ji kan dan uwa Malam Muhammad Awwal Albani, yana da wannan ƙoƙari. Dan uwa Sheikh Abdulrazak Yahya Haifan hafizahullahu ta'ala yana da ƙoƙari da makamantansu. Waɗannan su nake iya tuna kaɗan daga ciki. Yin ta sunna ne, fiyayyen halitta haka yake aiki da ita. Allah ta'ala ya ba mu ikon koyi da sunna ɗin. Allah ya sa mu wanye lafiya. Inna alhamdulillah, lalle yabo da godiya. Alhamdu shine yabo da godiya. In ka ce godiya kadai baka ce yabo ba, to ka kasa wajen fassarawa. Alhamdu shine yabo da godiya, sai ka yaba abu kuma ka gode masa. So da haka lalle yabo da godiya lillahi, duka na Allah ne. Nahmaduhu, muna yabonsa, muna gode masa. Wa nasta'inuhu, muna neman taimakonsa. Duk wani abin da muka saka a gaba, sai Allah ta'ala ya taimake mu muke iya yi. Duk abin da Allah bai taimake mu ba ma iya yin sa. Don haka wa nasta'inuhu shine muna neman ya taimake mu. Hatta fa a riƙe iyalanka sai Allah ya taimake ka. Ita rayuwar nan gabaki ɗayanta, in babu taimakon Allah ba abin da za mu iya yi. Shi ɗan adam, in kana son gane kasawarsa, ƙuda yana iya masa ƙwace. Kana cin abinci zai sauka a kan miya ya ɗauka ya tafi. Za ka iya bin san kai sa aka kashe shi, amma ba za ka iya kwato wannan miyar da ya taɓa ɗin ba. Ai kaga kai gajiyayye ne. Kuma sai kana cikin nutsuwa sai Allah ya jarabe ka, sai wani ɗan ƙwaro ya shiga hancinka ya hana ka sakat a duniya. Kuma wannan ɗan ƙwaron fa bai wuce ka riƙe shi aka ka mutsuke ba, amma in ya shiga hancinka sai hana ka bacci. Abu kaɗan in ya shiga kunnenka sai hana ka bacci. Ciwon haƙori ƙwaya ɗaya sai sa maka fever, zazzaɓi a jikinka, gagara yin bacci. Ɗan adam fa ba komai ba ne, da'if ne, mai rauni ne. Allah ya halicce mu bisa ga rauni. Don haka duk abin da za mu yi, muna neman taimakon Allah ya taimake mu. In Allah ya taimake mu, komai mai yiwuwa ne.
Idan Allah bai taimaki dan adam, babu abin da zai iya yi. Don haka wa nasta'inuhu, ya Allah, muna neman taimakonka. Wa nastaghfiruhu, kuma muna roƙon Allah ta'ala ya gafarta mana. Muna neman gafara Allah, saboda dan adam shi ba ma'asumi ba ne, yana kuskure dare da rana. Zaka iya da bukatun ya riƙa roƙon Allah ta'ala ya gafarta masa. Wa na'udhu billahi, muna neman tsarin Allah, min shururi anfusina, daga sharrin kawunanmu, saboda dan adam iya da sharri irin nasa. Yasa ko aure kai na mace, ai sunna ta karantar. Ɗauki littafin Adabuz Zifaf na Sheikh Muhammad Nasir, ga ya karantar da Lailatu Zifaf a sunna, yayi ake shiga wajen iyali. In ka shiga wurin iyalinka, ai a sunna kana kama goshin ta ka ce Allahumma inni as'aluka min khairiha wa khairi ma jabaltaha alai wa a'udhu bika min sharriha. Kai ka auro ta, tana son ka, tana ƙaunar ka. In ma baka ganta ba baka jin daɗi, kuma in bata ganka ba bata jin daɗi, kuma akwai ƙauna ta hakika don Allah, amma sai ka ce Allah ya kare ka daga sharrinta, bayan kuma ka roƙi ya baka alkhairinta. Saboda duk ɗan adam iya da positive side, iya kuma da kasawa. Kasawan nan shine amfanin Qur'ani da sunna, su yi molding ɗin mu, su gyara mu, mu hau kan hanya. Allah ya ji kan Sheikh Abba Aji, yana cewa idan ka ga ustazu ko malami ya kama kai, ba fa bai iya shedanci ba ne, ayoyi da hadisai ne suka hana shi ya shedancin. Inda shedancin halal ne, inda an je wajen shedancin wani malami ya maka shedanci, sai ka gane kai dan primary ne, ba inda ka je ka. Amma me yasa ba zai yi ba? Saboda nassosin nan sun hana a yi, sun hana a yi. Amma inda halal ne wasu al'amuran, wallahi da kai baka ma kai ka zama almajiri a koya maka ba, sai dai ka je ka samu almajiran almajiran wasu. Amma me ya hana a yi? Yace saboda Allah ya ce kada a yi. To wannan sharrin kawunan fa shi yasa aka saukar da Qur'ani da sunna don yayi ta gyara mu: kar ku yi kaza, kar ku yi kaza, kar ku yi kaza. Duk abin da Allah ya ce kada a yi, sai a tilasta kai a gaba aikata shi ba. In shedan ya rinjaye kautaran kai, ka zauna ka cika sharɗan tuba, ka tuba zuwa ga Allah, sai Allah ya yafe maka. Saboda me? Saboda dan adam bai iya kuɓutar da kansa sai ya nemi taimakon Allah. Wa sayyi'ati a'malina, kuma da munanan ayyukanmu, saboda dan adam ba ma'asumi ba ne, zai iya yin alkhairi dubu, wata ran sai shedan yaudare shi, sai ya kuskure guda ɗaya. Man yahdihillahu fala mudilla lah, dukkan wani wanda Allah ya shiryar da shi ba mai batar da shi. Ita shiriya ta Allah ce. In Allah ya baka shiriya, duk duniya ba wanda zai batar da kai. Za a gama duk da barbaru da komai da komai, amma ba za a batar da kai ba. Dan me? Allah ya shiryar da kai, kuma shiryar tasa ce. Wa man yudlil fala hadiya lah, wanda Allah ta'ala ya bar shi a bace, shi kuma ba mai iya shiryar da shi, babu mai iya shiryar da shi. Yanzu ka duba Stephen Hawking, ya yi bincike a duniya, ya gano black hole, ya yi ta bincike akan universe. Babu wurin da za ka yi karatu nan kusa ya nuna maka Allah ɗaya ne, kuma wallahi tallahi akwai Allah, kaman karatu a universe. Ka yi karatu akan halittun da Allah ya da sama da ƙasai, ya gama duk karatu inda ake karantawa a gane akwai Allah, shi sai ce babu Allah yake gani. An tambaye shi, ya ce shi yana ga babu Allah. Me dalili? Don shiriya ta Allah ce. Idan Allah bai bashi ba, babu wanda zai iya bashi. Shi yasa kuma kar fa ka riƙa ganin wani ya bata kana mamaki, kai ka gode Allah da ya shiryar da kai. Ita bata ba ta da wahala, shiriya ke da wahala. Shi imani sai kai shekara 20 kana gyara shi. Kai ne azumi nafila, kai ne qiyamul laili, kai ne karatun Qur'ani, kai ne rintsa ganinka, kai ne kiyaye harshenka, duk wani abin da haka kake ta yi, babu dare babu rana, kana training don imani ya karu. To imani ake yi wa haka, kuma babu wani shortcut da zaka je kawai take ka zama mai imani. Komai sai an maka training ka saba. Amma ita bata babu school ɗinta, ba inda ake zuwa ɓoye bata. Ba wani da zaka je ka ce wai zaka je koyan shedanci ko bata. Shi automatic ne, daga ya ce ya bata ya zama batatte, kuma baya zuwa ko ina a koya mara. Amma shirya sai an koya. Yanzu me ya tara mu a nan wurin? Shirya. Mun zo mu ƙara bin Allah. Akwai inda kaga an taru kawai don a karantar da bata? Za a yi ta'alim ɗin bata? Babu shi. Shi bata is automatic. Daga mutum ya ce ya bata, ya bata, shi kenan, magana ta kare. Ba wata makaranta da ake zo a koya. Duk wanda ka gani bacacce, Yana ta'addanci ko kuma yana sata ko yana shan giya ko yana luwaɗi ko yana zina ko yana cin hanci, babu inda ya je koya. Ita automatic ne. Amma shiriya to ita kake bukatan sai ka wahala ka same ta. Ita shiriya ba a samun ta a banza. Ba inda zaka je wani ka ce ya baka shiriya, babu ita. Ko yaya kai sai ka yi ta wannan azumi din, a sallan dare ne, a kiyaye harshe, sadaka fi sabilillahi. Wani lokacin ma kana ciro kuɗin shine na ƙarshe, amma kana bayarwa don me? Don ka kusanci Allah. Amma ita bata babu wadan duka a cikinta. Kawai daga mutum yayi miƙa hakan ya ce ya bata, shikenan ya bata, ba kuma wani abu mai wahala. Kuma daga ya shiga makarantar bata gobe shikenan za ga ya zama mai, ya zama oga a wurin. Amma shiriya idan ka shigo sai an yi ta karantar da kai, kuma babu ran da ake kura shiriya. In ka shigo din har ka koma zuwa ga Allah, kullum a cikin ta kake. Allah ta'ala ya kara mana shiriya. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Na shaida babu abun bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai, bai da abokin tarayya. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kuma na shaida Annabi Muhammad bawan Allah ne kuma manzonsa ne. A ka'idar khutbatul haja a nan ake sa amma ba'adu idan za a takaita ta. In za a karanta ayoyin kuma daga nan sai a ce abduhu wa rasuluhu, sai a kawo ayoyin, bayan an gama sai a yi amma ba'ad. In kuma aka yi amma ba'ad na ƙara da fa inna asdaqal hadisi kitabullah zuwa ƙarshe. Duka yana cikin ɓangaren khutbatul haja. Ana iya tsawaita da ana iya takaita bisa ga yadda wuri ya bayar. In ka tsaya akan wa rasuluhu amma ba'adu yayi. Mafhum? Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi, tsira ya tabbata a gare shi da iyalansa da sahabbansa, dukkan sahabbansa, wa man tabi'ahum, da duk wanda ya bi bayan su, bi ihsanin, da kyautatawa, ila yawmiddini, zuwa ga ranar addini, wato ranar kiyama, ranar da addini yake rana. Wa sallama tasliman kathiran, amma ba'at, da aminci wanda yake mai yawa baya ga haka. Amma ba'at, iya cikin hikimar Imamu Bukhari rahimahullah, ya buɗe babi sunansa babu amma ba'adu, babin da ke bayani akan amma ba'at, saboda fiye halitta in ya gama ba sai ce amma ba'at tukunna sai ya fara. To shi yasa wannan ma babi guda aka buɗe, babu amma ba'at. Mafhum? Tayyib. Fa hadhihi risalatun mukhtasara, wannan saƙo ne da yake takaitacce. Risala shine saƙo ko littafi. Mukhtasara, mukhtasara kuma wanda aka yi shi a taƙaice, aka yi summarizing. Fi birrul walidain, cikin karantar da mu birrul walidain. Yace bayyantu fiha, na bayyana a wannan littafi, inji Sheikh Sa'id ibn Ali ibn Wahf al-Qahtani rahmatullahi alai, bayyantu fiha mafhuma birrul walidain, na karantar da abun da ake fahimta da kyautatawa mahaifa. Menene mafhum, abun fahimta daga kyautatawa mahaifa? Mafhum birrul walidain. Ai ina cewa mafhum ko? To ita ce kalma din, mafhum. To shi yasa ya ce bayyantu fiha mafhuma birrul walidain. Mafhum, na'am, tayyib. هذا أنا تأثرت بالشيخ ابن عثيمين رحمة الله عليه. Tasirantu ana da shi ne, faqihul umma. In yi karatu zai ce mafhum, na'am, tayyib. To tasirantuwar sai yasa ni ma ina yi ban sani ba, saboda tasirantuwa. Idan ka tasirantu da malami, kakan yi abin da yake lokaci ba tare da ka kula ba. So gaskiya yana daga cikin abubuwa da bana kula kawai zan yi, saboda ana ta'assartu bihi ta'assuran zahiran. Na bayyana me ake fahimta da kyautatawa mahaifa lughatan, a Larabci shine literal meaning, literal, wastilahan, da kuma a shari'a, wato technical meaning. Menene ma'anan kyautatawa iyaye a harshen Larabci da kuma a ma'ana ta shari'a, literal and technical meanings. Wa mafhuma uquqil walidain, kuma me ake fahimta da muzantawa ko cutar da mahaifa. A littafin yayi bayanin menene idan kai ya shiga cikin cutar da mahaifa, menene yake shiga ciki. Kyautata musu kuma babu iyaka in dai ba shirka ba ne.
Wani mutum ya samu Abdullahi Ibn Umar radiyallahu ke cewa na ɗauko mamata akan wuyana tun daga Kharasan har zuwa Makka, tun daga Kharasan har zuwa Makka, kamar ka ce yanzu daga wani ɓangaren Europe har zuwa Makka, tana kan wuyansa. Ya ce na kammala sauke nauyinta a kaina. Ibn Umar ya yi murmushi ya ce ai baka sauke nauyi nishin naƙuda guda ɗaya ba, nishin naƙuda guda ɗaya wannan abin da kai baka kai ba. In ka ɗauki babarka daga Abuja zuwa Makka da kafa, ka gama Najeriya, ka shiga Chadi da kafa, ka shiga cikin Sudan, ka ƙetara Red Sea, ka kai ta Makka ka ajiye, to akwai ƙalubale, shin ka biya nishin naƙuda ɗaya ko baka yi ba? Ƙwaya ɗaya, babu tabbacin wani abin da ka yi ya biya ta bashin nishin naƙuda guda ɗaya. Yaya a yanzu 'ya'ya da iyaye? Wani ma da uban kaman competition suke yi. Uwa kuma an fi rena uwa ma a yanzu a wajen matasa. Komai ana iya gaya mata, ba na ce kaza ba, haka yake adiresin mahaifiyarsa. Ƙur'ani ya ce wala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima, Suratul Isra aya ta 34. Karka ce ko tir, ba a fada. Iyaye ko kafi su gaskiya ba a musu da su, ba a musu da su. Ko kafi su gaskiya sai dai ka ce ka tuba a yafe maka, amma ba za ka tsaya kana musu ba a yi da iyaye. Ka san dai Allah ya kawo ka duniya ta hanyar su ne. In babu su da ba a zo da kai baka nan, da ka shiga jirgin babu. Mun bayyana menene tauye haƙƙin iyaye lughatan wastilahan. Thumma zakartu al-adillata min al-kitabi was sunna addalla ala wujubi birril walidain. Sannan na ambaci dalilai daga cikin Qur'ani da sunna da suke nuni akan wajibcin kyautata wa mahaifa, wa taharimi huquqihima, da kuma nuna haramcin taɓa haƙƙinsu. Thumma zakartu anwa albirri, sai kuma na ambaci nau'uka, nau'i nau'i, different types na me, na kyautata wa mahaifa, allati yusalu bihal walidan ba'da mautihima, wanda ake zuwa wajen iyaye, ake saduwa da iyaye ta wannan hanya din ko da sun rasu, ba'da mautihima. Wato kyautata wa mahaifa, hatta fa annabawa idan Allah yana yabon su sai ya kira kyautata wa mahaifa a cikin yabon annabawa. Annabi fa da Allah ya turo, idan Allah yana bayanin qualities, nagartar annabi, sai ya ce yana da biyayya ga iyayensa. Annabi fa, annabin Allah, amma kyautata wa iyaka ya shiga cikin qualities da Qur'ani yake fada. Wa zai bani misali? Na
وبرا بوالديه ولم يكن جبارا.
Wa barran bi walidayhi wa lam yakun jabbaran wa lam yakun, to ai ka yanke. Okay, Suratu Maryam aya ta 14, amma da sai ka da ka ɗauko aya ta 12, 13. Ya Yahaya khudhil kitaba bi quwwa wa atainahu al-hukma sabiyya wa hananan min ladunna wa zakatan wa kana taqiyya wa barran bi walidayhi wa lam yakun jabbaran asiya. Kisar Annabi Yahaya, aya ta 12 zuwa 13 zuwa 14 cikin Suratu Maryam, ya ce ya Yahaya khudhil kitaba bi quwwa, kai Yahaya karɓi littafi da ƙarfi. Sai ya ce wa atainahu al-hukma sabiyya, mun bashi annabta tun yana ƙarami. Sai ya ce wa hananan min ladunna, annabi ne, mutum ne mai tausayi daga gare mu zuwa ga mutane, wa zakatan, mai tsarki, kowane irin nau'in tsarki, wa kana taqiya, kuma mai takawa ne. Ci gaba da bayyana qualities ɗin Annabi ya sai Allah ya ce wa barran bi walidaihi, iya da kyautatawa zuwa ga mamarsa da babansa, walam yakun jabbaran asiya, bai zama wanda yake mai girman kai gare su ba, kuma bai zama mai sabon Allah ba. Ba a yi wa iyaye girman kai. Duk matsayinka in ka zo gaban su ƙasa ake faɗuwa. Sai ka zo gindin gadon baba ka ce baba yayi kaza kaza kaza, haka ake yi. Babanka yana kujera hau a nan yayi, sai ka fada a ƙasa, haka ake yi.
Ba a hawa kujera gaban iyaye. Ko ya aka kaci a nan ƙasa yayi. Mafhum? Tayyib, ba a hawa kujera. Wannan misalin annabi Yahaya kenan. Akwai ƙarin wani annabi? Walaqad atayna luqmana al-hikmata, suratul Luqman aya ta 12? No. Walam yaj'alni jabbaran shakiya. Wanne kenan wannan? Annabi Isa. Aya ta nawa ka kawo? Aya ta 32 ko? To ka kawo ta 30 da 31. Qala inni abudullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu. Sai mu ɗauko wanda ya kawo din. Wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran, a nan shaqiya, can kuma asiya. Annabi Isa ya kasance mai wa barran, mai nagarta ne. Yace na kasance mai nagarta bi walidati, ga babata. Bai zama mai girman kai da kuma kama hanyar yan wuta ba, shi bai zama haka ba. Wato hatta annaban Allah yana yabon su, ya ce suna da biyayya ga iyaye. Da Allah wannan bai ishe mu darasi ba? Amin ya hayyu ya qayyum. Yace sau da aka bayan rasuwarsu, za mu iya kammala babin da gaggawa? Za mu iya kammalawa? Wallaha ta'ala as'al, Allah nake roƙo. Wallaha ta'ala as'alu, wallaha din shine a matsayin maf'ulun bihi, ai shine Allah ta'ala as'alu, ai as'alullaha ta'ala, ina roƙon Allah maɗaukaki, ai yaj'al hadha al-amala, ya sanya wannan aiki mubarakan, ya zama mai albarka, nafi'an, mai amfani, khalisan, mai ikhlasi, liwajihi al-karim, wanda aka yi dan neman yardar Allah ta'ala. Wa ayyan fa'ani bihi fi hayati wa ba'da mamati, kuma ina roƙon Allah ya amfanar da shi a rayuwata da bayan rasuwata. Wa ayyan fa'a bihi kullu man intaha ilai, kuma Allah ya amfanar da duk wanda ya samu saduwa ga littafin nan. Fa innahu ta'ala khairu mas'ulin, Allah shine mafi alherin wanda za a roƙa, wa akramu ma'amulin, mafi karamcin wanda ake buri zuwa gare su. Wa huwa hasbuna, kuma ya wadatar mana Allah ɗin. Wa ni'mal wakil, madalla da wakili Allah. Wala haula, babu dabara, wala quwwata, babu ƙarfi, illa billah, sai ga Allah al-aliyyu, maɗaukaki, al-azim, wanda yake mai girma. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Tsira da aminci akan Annabi Muhammadu da iyalansa da sahabbansa da duk wanda ya bi bayansu da kyautatawa har zuwa ranar kiyama. Me yasa ya roki Allah ya sa littafin ya zama mai amfani gare shi da al'umma? Saboda ilimi akwai mai amfani, akwai ilimi mara amfani. Shi yasa hatta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sayyidul khalqi ala al-itlaq, shugaban halittu a sake gaba ɗaya, yakan roki Allah ilimi mai amfani. Yakan yi addu'a ya ce Allahumma anfa'ani bima 'allamtani wa 'allimni ma yanfa'uni warzuqni ilman tanfa'uni bihi. Wannan addu'a na cikin Silsilatul Ahadith Sahiha, hadisi na 3151. Annabi yakan ce ya Allah, ka amfanar da ni da abin da ka ilmantar da ni, ka ilmantar da ni da abin da zai amfanar da ni, ka azurta ni da ilimin da zan amfana da shi. Da Allah mu ji maganan nan. Allahumma anfa'ani bima 'allamtani, Allah ka amfanar da ni da abin da ka ilmantar da ni. Wa 'allimni ma yanfa'uni, ka ilmantar da ni ƙarin ilimi da zai amfanar da ni. Warzuqni ilman tanfa'uni bihi, ka azurta ni da ilimin da zai zama mai amfani gare ni. Saboda ilimi biyu ne, akwai mai amfani, akwai mara amfani. Allahumma allimni ma yanfa'uni. Annabi yakan roki Allah ya bashi ilimi mai amfani. A wani wuri ya ce Allahumma inni a'udhu bika min ilmin la yanfa. Allah ina neman tsarinka daga ilimin da bai da amfani. Ilimin da ba aiki da shi shine bai da amfani.
Dan adam ba ma'asumi ba ne, zai kuskure, amma dole idan muna karatu ya zama yau ɗinmu ya fi jiya, gobe ta fi jibi, ya zama kullum akwai improvement a cikin abin da muke. Shine tasirin ilimi. Duk inda ilimi ya samu, ko da baka da ikon yin aikin komai, ya zama aikinka na yau ya fi na jiya, kuma aikinka na gobe ya fi na yau, na jibi ya fi na gobe, aikinka shekarar nan ya fi shekarar ta gabata, shekara mai zuwa ya fi wannan shekara. To shine amfanin ilimi, yana me? Yana amfani. Shine kullum gaba tafi baya kyau. Allah ta'ala ya sa gaban mu tafi bayan mu kyau. Al-mu'allif, wanda ya wallafa, shine Abu Abdurrahman. Ana masa alkunya da Abu Abdurrahman. Wannan al'ada ce ta Larabawa mai kyau. Su ana yawan intisabi, nasaba mutum zuwa ga ɗan da ya haifa. Yanzu in ka je kulliya jami'a da na karantar a Madina, sunan da aka sani da shi ne Abu Abdurrahman. In ka je kana neman Isa Ali Ibrahim, sai ka sha wahala. Amma Abu Abdurrahman cikin sauƙi kowa zai gane, saboda su suna da ɗabi'ar nasaba ka zuwa ga ɗa. Abu Abdurrahman, Abu Abdullah, Abu Amatillah, Abu Fatima, Abu Aisha, Abu Hafsa, Abu Abdulsalam, Abu Abdulmu'min, haka sunayen mutane ke. Kowa ana nasaba shi ga sunan ɗan da ya haifa. Ko da mutum bai da ɗa, ana masa alkunya, ba sai haihu ba. Nana Aisha radiyallahu anha ba ta haihu ba, ma sunanta Ummu Abdullahi. Harrara ba'da asrin yawm al-khamis, ya kammala editin littafin nan, ya kammala rubuta shi da gyaggyarawa ranar Alhamis da yamma bayan la'asar, al-muwafiq, wanda ya dace da 2 ga watan 5 shekara ta 1426, kamar shekara 17 da suka wuce. Bin Riyadh, ya ce ya kammala a garin Riyadh ne. Allah ta'ala ya gafarta masa, Allah ta'ala ya ji kansa, Allah ta'ala ya yafe masa. In Allah ya kai mu karatu na gaba, za mu tashi akan mafhumu birrul walidaini lughatan wa istilahan. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid.